Yau wato assalamu alaikum, ba tare da ɓata lokaci ba dai kowa ya tsaya ya kalli wannan bidiyon. Yau bidiyon mu akan 'yan takarar da ke neman gwamna ne a jihar garin Kano. Da fatan dai kun samu wannan labarin.
Na samu wannan labarin.
To in dai kun samu wannan labarin, to ku tsaya ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda yau abin nayi ne. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ma dai kowa ya gyara zama.
To abin babba ne, ungozoma da adda.
Ƙwarre kuwa abin babba ne, don haka dai kamar yadda na gaya muku, yau fa abin nayi ne, don haka kowa ya gyara zama.
A tsaye ma nake.
To yau dai bidiyon mu za mu yi magana ne akan 'yan takarar nan guda uku waɗanda suke neman gwamna a jihar garin Kano.
Ba ruwanka.
Kamar ya ba ruwana, aiko da ruwana, ruwana ma har yayi yawa.
Kai ɗin waye kai?
Ni ne mana, baka gane ni ba? Sunana sai na faɗa.
Stay out of this, please, da Allah.
Kamar ya, malam, babu ruwanka, ka banni kawai, ka banni kawai, sai na faɗa.
Wannan abin bai shafe ka ba, babu ruwanka.
Tab, aiko ya shafe ni, kuma akwai ruwana, ruwana ma har yayi yawa, don haka dai sai na faɗa.
Duk abin da zai faru ya faru.
Yawwa, na gode miki. To kana dai ji ko? Sunana sai na faɗa, kuma yanzu ma sai na faɗa, duk abin da zai faru ya faru.
A'a, ta yaro kyau take bata karko.
Aiko na wato za ta yi kyau kuma za ta yi karko insha Allah. Magana ta farko da anan shine kowa ya san cewa wa'annan manyan jaruman guda uku suna neman takarar gwamna ne a jihar garin Kano, da ɗan takarar ADP da APC da kuma ɗan takarar NNPP.
Magana ta biyu shine
A cikin wa'annan 'yan takarar guda uku dukansu kowa yana alfahari da cewa yana da masoya, kuma masoyansa ba za su juya masa baya ba, ba za su watsa masa ƙasa a ido ba a ranar zaɓe.
Kware kuwa.
Magana ta uku kuma, Abba Gida Gida kowa ya san cewa a jam'iyyar NNPP yake tare da Kwankwaso.
kowa ya san cewa
Nasiru Yusuf Gawuna kowa ya san cewa a jam'iyyar APC yake tare da Ganduje. Sha'aban Sharaɗa kowa ya san cewa a jam'iyyar ADP yake, shi dai ban san ko tare da wa yake ba oho, amma dai koma miye, ranar zaɓe za mu ga wanda masoyansa za su bashi kunya. Don haka dai a yanzu muna so mu san Sha'aban Sharaɗa wani irin mutum ne.
Mutum ne mai nagarta, yana da kishin al'umma.
To shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna fa wani irin mutum ne?
Mutum ne mai karamci, mai adalci.
To Abba Gida Gida shi kuma fa, shi ma wani irin mutum ne?
Mutum ne mai alkawari, mai amana.
To kun dai ji da mutum mai nagarta, mai kishi, adali da waye da sauransu, kun dai ji bayanin. Ku yi tunani ku auna da kyau, kowa ya zaɓi gwaninsa a comment section.
Kwarai kuwa.
To daga ƙarshe dai kowa ya san cewa a cikin waɗannan jaruman guda uku dole mutum ɗaya ne zai ci zaɓe fa ya zama gwamnan Kano.
Wannan gaskiya ne.
Don haka a yanzu challenge ɗin da zamu shine, idan Abba Gida Gida kake so, to ga comment da Abba Gida Gida, sannan idan ka ga dama ka masa fatan alkhairi. Idan Nasiru Yusuf Gawuna kake so, kai comment da Gawuna, idan ka ga dama ka masa fatan alkhairi. Idan Sha'aban Sharaɗa kake so, ka rubuta sunan Sha'aban Sharaɗa, idan ka ga dama ka masa fatan alkhairi. Duk wanda sunansa ya fi yawa a wannan bidiyon a comment section ɗin nan a yanzu, Allah Ubangiji ya sa shi ne mafi alkhairi, Allah ya sa shi zai ci zaɓe ya zama gwamnan Kano. Don haka za mu ga wanda ya fi ɗimbin masoya a kafta. Sannan dai kada ku manta, a koda yaushe a kowane lokaci dai suna na sai na faɗa. Ku yi like ɗin bidiyon nan, ku yi sharing, sannan kuma ku yi comment.
To naji.
Wato ba zan taɓa mantawa ba lokacin da Rarara ya mashi Sha'aban Sharaɗa waƙa.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ban manta da waƙan ba, wanda yake cewa ɗan ƙaramin sauro take uwar giwa, ka zama jirgin mutanen Lagos. Ok, Kano ko? Ka zama jirgin fitan Kano ga talakawa, Sha'aban Sharaɗa ɗan ƙaramin sauro. Shi kuma Nasiru Yusuf Gawuna, kun san me yasa yake burge ni? Wallahi gemun shi, gemun shi kamar bature, wallahi gemun shi kamar balaraban Nijar.
Ƙuruci manya, ƙuruci dangin hauka.
Shi ma fa Alhaji Abba Kabir Yusuf ban manta da waƙan da aka yi mai ba fa, wanda ake cewa Abba Gida Gida Abba, Abba Gida Gida Abba, Abba Gida Gida Abba, Abba Gida Gida Abba.
Shagiya ƙwaya.